Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Har yanzu dai Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Talata 28 ga watan Nuwamba. A babin rahotanni za a ji cewa Amurka ta yi alkawarin tallafa ma shirye-shiryen inganta ilimin mata da sana'o'insu a ƙasar Ghana.
Problem din shine ba mu sa hankalinmu ga menene ya kawo haka. In ka tambayi mutanen mu, ai tattalin arzikin mu yana samun problem saboda akwai cabal. To in aka ce cabal inda aka criminal ne, amma an samo musu suna, sun samo wa kansu suna saboda da suke mutane ne masu ƙarfin, suna ganin ƙarfin su suna iya ƙarfe da gwamnati.
To sai a mana aikin gafara, ba wannan ne ya kamata a ji ba. Wannan na bayani ne game da ra'ayoyin 'yan Najeriya kan shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma za a ji cewa kamar yadda aka ji kenan, 'yan Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu mai cika watanni 6 da kafuwa. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da rahoto na musamman da Mustapha Nasiru Batsari kan gabatar. Wannan karan kan rawar dajin da sojoji suka yi a jihar Niger mai fama da rashin tsaro. Muna kuma tafa da labaran wasanni. To amma kafin nan ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ana sa ran Isra'ila da Hamas za su ƙara yin musayar fursunoni da waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da suka tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta zuwa kwana na biyar a yau Talata. Isra'ila ta yi alkawarin ci gaba da dakatar da kai hare-hare kan ƙungiyar Hamas a zirin Gaza da kwana ɗaya bayan yarjejeniyar farko da aka cimma, wacce a cikin kwanaki 4 za a saki ƙarin mutane 10 da Hamas ta yi garkuwa da su. A gefe guda kuma za a saki Falasɗinawa da yawansu ya lanka har sau uku da ke gidajen yari na Isra'ila a kan laifuffuka daban-daban. Hamas dai ta amince da tsawaita wa'adin yarjejeniyar da kwanaki 2. Ƙasar Qatar ce ta taimaka wajen shiga tsakani don cimma tsawaita wa'adin, yayin da Amurka, wacce ta sha yin kira akan a tsagaita wuta muddin ana sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, ta ce ta yi maraba da tsawaita wa'adin yarjejeniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa dakatar da yaƙin ya ba da damar kai ƙarin taimakon jin kai ga farar hula bayan Allah da ke shan wahala a faɗin zirin Gaza. Ya kuma ce Amurka ba za ta daina ƙoƙarinta na diflomasiyya ba har sai an sako duka mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A yau Talata masu aikin ceto a India suka fito da wasu masu haƙar ma'adinai su 41 da suka makale tsawon kwanaki 17 bayan rugujewar wata hanyar ƙarƙashin ƙasa, a cewar jami'ai. Aikin ceto mahaƙan ya ƙunshi amfani da gadon ɗaukar marasa lafiya mai taya da aka saka a cikin wani bututu mai tsawon kusan mita 60. Ma'aikatan sun makale ne a ranar 12 ga watan nan na Nuwamba, a lokacin da zabtarewar ƙasa ta yi sanadin rugujewar hanyar ta ƙarƙashin ƙasa da suke aikin ginawa a jihar Uttarakhand. Ƙungiyoyin ceto sun yi amfani da hannuwansu don haƙo ɓangaren hanyar na ƙarshe da ya toshe bayan koma bayan da suka fuskanta ta amfani da injina. An ci gaba da magana da mahaƙan su 41 tun daga lokacin da suka makale. Da farko ta rediyo, daga nan a ranar Talatar da ta gabata aka yi amfani da na'urar ɗaukar hoto wadda aka zira cikin wani bututu mai tsawon santimita 15, wanda kuma aka yi amfani da shi wajen kaiwa mahaƙan abinci da magunguna. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Talata rundunar sojan Ukraine ta faɗi cewa dakaran Rasha sun kai hare-hare ta sama a cikin dare, ciki har da harba makami mai linzami da ya afka yankin Zaporizhia. Hukumar soja ta yankin Zaporizhia ta faɗa a kafar Telegram cewa bisa ga rahotannin farko, makamin ya lalata wani shago tare da raunata mutum ɗaya.
Rundunar sojan Ukraine ta kuma ce a yau ɗin makaman kariyarta na sama sun ragargaza wani jirgin sama mara matuki na Rasha. Sakataren janar ɗin ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg a yau Talata ya ce yana da ƙwarin gwiwa Amurka za ta ci gaba da taimakawa Ukraine a daidai lokacin da ake samun rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisar dokokin Amurka game da amincewa da ba da ƙarin kuɗaɗe don yaƙin Ukraine. Da yake magana da manema labarai gabanin fara wani taro na kwanaki 2 da ministocin harkokin wajen ƙungiyar NATO a Brussels, Stoltenberg ya yaba da abin da ya kira tallafin soja da ba a taɓa ganin irinsa ba da abokan hulɗar NATO suka ba Ukraine a matsayin mai da martani ga mamayar Rasha. Ƙalubalen a yanzu shine muna buƙatar a ci gaba da ba da wannan tallafin, a cewar Stoltenberg. Sakataren janar ɗin na NATO ya bayyana goyon bayan Ukraine a matsayin wani wajibin abu ga ƙungiyar NATO. Yana mai cewa idan Rasha ta samu nasara a yaƙin da take yi a Ukraine, lamarin zai zama da muni ga 'yan Ukraine kuma haɗari ga mambobin ƙungiyar NATO.
To Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, gwamnatin Amurka ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su inganta fannin ilimin mata da kuma sana'o'insu. Jakadiyar Amurka a Ghana, Virginia Palmer, ita ce ta yi wannan kira, tana mai tabbatar da cewa Amurka za ta bata wato za ta ba da nata gudunmawar ga wannan fannin. A Ridwan Abbas, gare ka.
Wannan cibiyar koyon fasahar sadarwa ICT mai kujeru 33 da ATC Ghana ta ɗauki baki ɗayan nauyinta. An buɗa ta ne ba kawai ga ƙungiyar 'yan mata da makarantu da ke kewayen ba, amma kuma sauran makarantu cikin jihar ma za su iya amfani da shi. Jakadiyar ƙasar Amurka a Ghana, Virginia Palmer, ta ce kamata ya yi a buɗe irin waɗannan cibiyoyi duk kusurwoyin ƙasar, saboda ma'aikatu da cibiyoyin cinikayya na da ikon zartar da ire-iren ayyukan nan ta yarjejeniya da ke akwai a matsayin hakkokinsu na ƙasa. Ta jinjina wa ATC tare da bayar da shawarar tattalin cibiyar kai da kai.
The United States is committed to supporting girls and women as equal partners in
Ƙasar Amurka ta dukufa ainihin wurin baiwa 'yan mata da mata tallafi a fagen aiki, yadda hakan zai ƙarfafa tattalin arzikin Ghana. Kuma a duk ina za ka samu matan Ghana suna ƙoƙari ainihin. In yarinya ta yi nasara, danginta sun yi nasara, haka unguwarta da ma ƙasarta. Saboda haka babu wani abu a gani na da ke da muhimmanci kamar ilimi, kuma ilimin fasahar sadarwa ICT na da muhimmanci wurin yin nasara a tattalin arzikin zamani. Don haka wannan yunkuri lallai abin yabawa ne. Babban kwamishin ɗin ƙungiyar Ghana Girls Guide, Zakiya Abdul Wahab, ta siffata cibiyar a matsayin gimshiki ga mafarkin ƙungiyar na samar da fagen karatu da kuma yin gwagwarmaya a fagen aiki.
For the past 102 years, Girl Guiding starting with about 75 girls in Accra.
A kimanin shekaru 102 da aka soma shirin na kare 'yan mata 75 a Accra don ƙarfafa mambobi kimanin 200,000 faɗin ƙasar na 'yan mata da mata baki ɗaya, kuma mun ci gaba da ƙarfafawa da gabatar da shirye-shirye don kare zuri'a ta gaba. Babban daraktan da ke wakiltar minista da ke kula da ma'aikatar ilimi, Mamle Andrews, ta ce ma'aikatar na aiki kafaɗa-kafaɗa da ma'aikatu irin su ATC Ghana wurin buɗe cibiyoyin ilimi na fasahar sadarwa musamman wa 'yan mata da himmanta su su yi zaɓi na rayuwarsu nan gaba. Injiniya Sufiyan Abdulrahim ya yi min ƙarin haske akan amfanin ilimin fasahar zamani.
Kwarai kuwa, buɗe ICT center nan zai taimaka sosai, domin yanzu duniya in ba da ICT ba, wani ayyukan ba zai yi ba.
Yana cikin amfanin da ICT ke da shi, musamman ga mata da ke suna aiki na secretary ko personal relation da sauransu. Yana cikin amfanin da ake samu shine improve communication, a inganta sadarwa. Za a yi haka ne ba a yi amfani da email ko smartphone a aika da wayannan information. Yana daga cikin amfanin da ake samu na ICT shine a cut cost, a rage farashi a wurin aiki. Yana kan iya taimakawa a samu lokaci mai yawa a wurin tunani, zurfafan tunani, saboda ba za a kashe lokaci kan wasu abin da yake ba su da amfani ba, domin ICT ya ɗauki wannan.
Yanzu dai ya tabbata ilimin mace na da muhimmanci tun ba ma ilimin fasahar zamani ba a ci gaban tattalin arzikin zamani. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan, daga Ghana kuma sai Najeriya, inda 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu kan irin kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu bayan watanni 6 da kafuwa. Haruna Dauda, gare ka.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya cika watanni 6 cif kan karagar mulki, 'yan Najeriya da dama na bayyana ra'ayoyinsu game da irin nasarorin da ya samu cikin wannan watanni 6 ko akasin hakan. A ranar 29 ga watan Yuni na wannan shekaran, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragaman mulki a hannun tsohon shugaban ƙasan, shugaba Muhammadu Buhari, da kuma ya fara bayyana cire tallafin man fetur a ƙasar da ya sanadiyar jefa 'yan Najeriya cikin hali ƙaƙani da har yanzu ke fama da wannan abuba da ya haifar da tsadan kayayyaki da tashin farashin man fetur din. Sai dai tuni gwamnatin tarayyar ta fitar da wani sabon tsari na ba da tallafi ga mabukata a ƙasar, yayin da wasu 'yan Najeriya suke son barka irin wannan tallafi, wasu kuwa na ci gaba da ganin cewa suna gani dai ana rabon wannan tallafi ba tare da ya iske su ba. Wannan batun cire tallafin man fetur dai ya fi ɗaukan hankalin 'yan Najeriya da dama, zai cewa shugaban yayin da ɗin da gwamnatin tarayyan, kama daga ministoci, masu ba shi shawara na musamman da ma manyan sakatorin gwamnatin tarayya, hada da wasu shugabannin hukumomi. Sai wannan batun cire tallafin man fetur ɗin ya taɓa sassa da dama na al'umma, ciki har da jama'a da ke harkar noman rani, da suka ce sayan wannan man fetur za su tada injinan bayi a gonakinsu na zama masu da matsalan gaske, kamar da wannan malamin ke cewa.
Eh, suna na Isa John Shetima. Eh to, gaskiya a harkar mai da yana ciki ɗaya daga abin da yake damu a aikin noma yanzu. Banda haka kuma muna samun challenges ta fannin taki. Dan taki yanzu abin da ake sayarwa 7,000 a da, yanzu zaka siye shi kusan 30,000 da wani abu.
Ganin cewa ba kwa cikin gari ne, kuna can a bayan gari wajen gudanar da harkar noman naku, ko kuma ya kuke samun shi?
Eh to, wani lokaci kamar akwai daga mai yana iya yankewa, to za a ce maka kan cewa lita ɗaya ₦1,000, kuma dole ya za ka siya.
Na kuma tambayi Alhaji Muhammad HK Shani, wani masanin tattalin arzikin ƙasa, ko mai kawo wani tabarbarewan arzikin ƙasa, sai ya amsa da cewa.
Problem din shine ba mu sa hankalinmu ga menene ya kawo haka. In ka tambayi mutanen mu, ai tattalin arzikin mu yana samun problem saboda akwai cabals. To in aka ce cabal inda ada criminals ne, amma an samo musu suna, sun samo wa kansu suna saboda da suke mutane ne masu ƙarfin, suna ganin ƙarfin su suna iya ƙarfe da gwamnati. Kuma tattalin arzikin ƙasa abin da yake bata shi wa'annan mutane da muke suke ganin kamar su suna za su iya faɗa da gwamnati. So wa'annan mutanen kuma ba punishing din su ake ba, managing din su ake, ba iya punishing din su. In ka duba a kowane ƙasa akwai cabals, kuma wani hanya za a bi na tattalin arzikin ƙasa sai an cire siyasa a ciki, domin duk wata siyasa in kai siyasa in aka samu gwamnati, tattalin arzikin ƙasa hanyar shi daban.
Alhaji Umar Tijjani na ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a tarayyar Najeriya, wanda kuma ke nuna buƙatar irin yadda za ta taimaka 'yan kasuwa a ƙasar.
Mun zuba sarautar Allah ido kuma muna sauraron shugabanni ya za a yi a taimakawa 'yan kasuwan nan, don ana shan wahala sosai, kasuwanci tana tangal-tangal sosai, ga tsadar rayuwa, saboda duk wani abin da zai taso kowa ya shafa zai zo ya tsaya dukkan ɗan kasuwa ne.
Honorable Ahmed Jaha Babawo, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Dambuwa, Chibok da kuma Gwoza, da kuma suka yi fama da matsalar tsaron Boko Haram a baya. Ga kuma yadda yake kallon lamarin kamar haka.
In kun lura a North East ai an samu sauƙi to some extent, inda za mu gaya wa juna gaskiya. Sauki da aka samu shine an yi shifting ne daga North East an koma North West da North Central. Yanzu abun ka duba ya kara faɗaɗa. Idan zaka sa a skeli rashin zaman lafiya da aka yi a Najeriya shekara 10 da wanda ake ciki yanzu, sai ka samu wanda ake ciki yanzu ya fi rinjaye akan wanda aka yi a shekara 10. Dalili Yau kusan rabin Najeriya, ƙasashen arewa sun fi rabin Najeriya, yau kusan rabin Najeriya gabaki ɗaya babu zaman lafiya. Da kuma a North East ne kawai ba a zaman lafiya. North East da an samu zaman lafiya kaɗan ɗin nan kuma an hana manoma sakewa su nemi abinci.
Wasu mutane kenan ke bayyana ra'ayinsu da kuma koke-koke game da cikin watanni 6 na shugaba Bola Ahmed Tinubu a tarayyar Najeriya. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna, yanzu kuma ga Mustapha Batsari da rahoto na musamman.
Masu sharhi akan lamuran tsaro a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci akan atisayen makonni 2 da rundunar sojin Najeriya ta kammala a ƙarshen makon nan da ya gabata. Masana harkokin tsaron dai na ganin duk da wannan horo da aka baiwa sojojin, tofa akwai babban ƙalubale da jami'an tsaron ke fuskanta, musamman ma na mutanen nan masu ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro da ake kira informa. A lokacin bikin rufe wannan atisaye a ƙungurmin dajin nan na barikin sojoji da ke Kwantagora ta jihar Niger, Najeriya, sojojin dai sun yi ta harbe-harben manyan bindigogi da suke da shi tare da turniki sararin samaniya da wani hayaki. Da yake jawabi, shugaban rundunar tsaro ta Najeriya, General Christopher Musa, wanda Manjo General Joel Jimu ya wakilta, ya ce rundunar sojin saman Najeriya na taimakawa sojojin ƙasa domin samun nasarar da ake buƙata wajen yaƙi da 'yan ta'adda.
As we make effort to ensure peace and security in our dear nation.
Ya ce a ƙoƙarinmu na tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, muna buƙatar samun haɗin kan 'yan ƙasa, musamman wajen bamu muhimman bayanai akan miyagu.
And providing actionable information.
Shi ma dai a nashi jawabin, shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda Manjo General SG Musa ya wakilta, ya ce da wannan horo da dakarunmu suka samu, sun samu ƙwarewa ta musamman da za su iya tunkarar duk wani ƙalubale na rashin tsaro.
We continue to train and perfect our tactics, techniques, and procedures, adequately tackle the challenges we are currently facing.
Ya ce a yanzu lamarin tsaro ya canza sosai, a saboda haka ya zama wajibi su mai da hankali wajen baiwa jami'an tsaro horo domin samun daidaito da halin da ake ciki.
Which emphasizes realistic training as a critical requirement for our operational success.
Manyan bindigogin da aka gwada dai na nuna cewa rundunar sojin Najeriya tana nan daram, kamar yadda masu sharhi akan lamuran tsaro ke cewa, sai dai akwai buƙatar samun haɗin kai a tsakaninsu da jama'a. Dr. Yahuza Ahmad Getso na ɗaya daga cikin masu sharhi akan lamarin tsaro a Najeriya.
Amma matsalolin da ake samu, abin da ke ba da wahala shine al'umma, ita kanta al'umma ba ta ba da haɗin kan da ya kamata, saboda wannan matsala ta informa da ake samu tana wahalar da ayyukan sojojin Najeriya matuƙa.
Kenan kamar yadda shi shugaban sojin Najeriya ya buƙata, wato shugaban tsaro shi Christopher Musa ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa da su riƙa ba su bayanai, wannan magana tana da muhimmanci kenan.
Wannan magana tana da tasiri matuƙa, kuma matsawar za a samu wato a haɗin kan al'umma ɗin da kuma ba da rahotanni akan jami'an sojoji waɗanda suke bara gurbi. Domin akwai waɗanda sau da yawa a al'umma sukan sanar da su cewar ga mahara kuma su yi biris da abin. To hukumar sojojin Najeriya tana son irin waɗannan bayanan inda al'umma suka kai rahoton a cewar a yi kai ga inda za a kai hari kuma aka yi biris da abin. Wannan zai taimaka matuƙa, saboda haka ana akwai buƙatar ƙarin samun goyon baya da haɗin kan al'umma ƙwarai da gaske. Don wannan atisaye ya nuna a fili a bayyane cewar jami'an tsaron Najeriya, musamman sojoji, a shirye suke matuƙa kuma suna da kayayyakin aiki gwargwado wanda za su iya shiga su Wato kawo ƙarshen waɗannan masu aikata laifuka waɗanda ba ɓoyayyu ba ne, an san inda suke.
Duk da jinjinawa sojojin da yi akan wannan atisayi da ya gudana a jihar Niger, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan ta'adda. Amma tsohon shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya, Alhaji Hussaini Yusuf Bosso, ya ce dole ne su sanya idanu domin ko a cikin jami'an tsaron akwai ɓata gari.
Saboda haka abin da zan ce, muna jinjina ma shugaban sojojin Najeriya da Chief of Defense Staff da mai girma shugaban ƙasa akan wanga al'amarin, kuma muna goyon bayan wanga al'amarin ƙwarai da gaske.
Na'am, da wannan kuna ganin za su iya shawo kan matsalar rashin tsaron da ta ƙi ta ƙi canyewa?
Dama ai ba gagararre ai sai bararre. Saboda haka idan sojoji suka yi hoɓɓasa, suka haɗa kai da sauran jami'an tsaro, mun tabbata wannan harkar rashin tsaro na Najeriya za a kawo ƙarshen.
Kama menene kake ganin kaman ƙalubale ne gare su yanzu?
Ƙalubale gare su shine matsalar masu ba da labari ga miyagun mutane, wato informers. Saboda a kowane kuma ƙungiya ba a rasa su, ba a rasa su a kowane ƙungiya, ma'ana ko jami'an tsaro ba za a rasa su cikin su ba. Saboda haka matsalar jami'an tsaro shine informer.
Na'am, to ya za a yi a magance su matsalar informer ɗin nan?
Eh, shine a wayar da kan jama'a, duk wanda ba a yarda da shi ba ana ga take-taken shi, a sanar da jami'an tsaro su ɗauki mataki, saboda al'amari ya yi yawa. Za ka ci abinci da mutum baka san mugu ba ne, za su gama ciri kaf sai a gaya ma abokan gaban su cewa ga abin da suke yi, za a zo wa'ancan sai su kwanta masu, wannan ce ake samun matsala.
Na'am, to yanzu me ya fatan ku?
Fatan mu mu ga cewa arewa gaba ɗaya wannan al'amari ya ƙare, wannan ɗaukan jama'a da koran dukiyoyin jama'a da tare mutane ana kashewa a hanya da faɗa ma mutanen da ba su yi ba su ba, duk gwamnati ta ɗauki mataki a kai a kawo ƙarshen wannan lamarin.
To ɗaya daga cikin jami'an tsaro na 'yan banga da ke taimakawa sojoji a yaƙi da 'yan ta'adda a nan jihar Niger ya ce tabbas sun ga fa'idar wannan atisaye na sojojin.
A ni Abdulkadir Muhammad Geri, Central Commander na 'yan sa kai. Domin Allah wannan zuwan da sojin suka yi, alhamdulillah. Gaskiya mun ga bambanci, kuma Ubangijin Allah yanda wannan abin ya wanzu haka, Ubangijin Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya fiye da haka. Gaskiya mun ji daɗi domin wanda ya kawo dalilin wannan, Ubangijin Allah mashi albarka.
Me kuka gani, wani canji kuka gani to?
Gaskiya canji da muka gani, mutanenmu na karkara duka wa'inda Allah ya sa suna daji suka gudu, wasu sun samu damar komawa, wanda ma suke kwana a ƙauyukan su sun samu dama sun koma, sai wanda Allah ya sa dai kawai hana zuciyarsu ba ta ba su koma ba, su ne kawai suka rage, gaskiya alhamdulillah.
Kasancewa kai shugaba ne ma a cikin jami'an tsaro 'yan banga a wannan yanki, ana korafi a cikin jami'an ku akwai masu ba da bayanan sirri, wato informer. Me zaka ce game da masu irin wannan bayani?
Gaskiya masu wannan bayanin, gaskiya mu dai a nan bai gaskiya sun ci zahira mu, domin mi gaskiya har yanzu mu samu wani mutum guda ba wanda muke tuhuma wannan informer ne.
Ana korafi batun informer ɗin nan yana kawo cikas wajen yaƙi da su 'yan ta'addan nan.
Gaskiya informer shi ke kawo matsala wanda yake ma har ya kasance jami'an tsaro sun rasa rayukansu.
Akwai wani misali da zaka ba da?
Akwai wani tafiya da aka yi nan ƙauyen shiyoyin Ukuru. Informer ya ba da liket. Mai tabbatar maka da an samu galaban barayin, amma tsakanin alheri suka taɓa jami'an tsaro. Inda ba don informer ba, gaba ɗaya za a same su a lalata su.
Fata dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan fafutuka ta kawar da 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha, yanzu kuma ga labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Labarin wasanninmu na wannan ranar ta yau zai karkata a jamhuriyar Nijar, inda aka soma kakar ƙwallon kafa na shekara ta 2023-2024. A bana dai kungiyoyi 17 ne maimakon 14 a shekarar ta gabata ke fafatawa a Super League ta ƙwallon kafa ta wannan ƙasar. Kuma an soma karawa inda AS Police ta 'yan sanda ta sha kashi 1-0 a hannun AS Nigelec ta wutar lantarki. GS Tahoua ta sha kashi 1-2 a hannun Renaissance ta birnin Mai. AS Garde Nationale de Niger ta wa Espoir ta Zandar 2-0. Jangwarzo ta Maradi ta sha kashi banza da biyu hannun AS Fan ta sojoji. Liberté Football Club ta birnin Yamai ta wata Gur Provincial ta Doso 2-0. Olympic Football Club ta birnin Yamai ta sha kashi a hannun USGN da 1-3. A Kokana ta Arlit jihar Agadez ta sha kashi banza da ɗaya a gida hannun Sahel Sporting Club ta birnin Yamai. Irana ta Arlit jihar Agadez ta wa AS Nigelec ta birnin Yamai 1-0. Bayan mako 2 ana karawa a Super League ta ƙwallon ƙafa ta jamhuriyar Nijar, ta gaba da ita ce AS Fan ta sojoji mai maki 6, ta biyu AS Nigelec ta wutar lantarki da maki 6, ta uku Irana ta Arlit jihar Agadez da maki 6, ta huɗu ta ce Liberté ta birnin Yamai da maki 4, sai Renaissance ta Yamai da maki 4 ta biyar. Zumunta Athletic Club ta birnin Yamai tana ta shida da maki 3, sai ta bakwai ita ce USGN da maki 3, yayin da AS Garde Nationale du Niger take ta takwas ita ma da maki 3. Sahel Sporting Club ta birnin Yamai tana ta tara da maki 3, sai AS Police mai maki 3 tana matsayin ta 10, AS Douanes ta Custom tana ta 11 da maki 3, GS Tahoua tana ta 12 da maki 1 kacal, sai Olympic Football Club ta birnin Yamai tana ta 13 da maki 1. A Kokana, Espoir da Jangurzo na Maradi dukkan su ba su da maki ko guda. Wutale ita ce ta Gur Provincial ta Doso. A yanzu haka ana can ana gumurzu a wasannin rukuna na ƙwallon ƙafa na zakarun Turai ko Champions League, inda ɗazu-ɗazun nan aka kammala wasanni tsakanin Shakhtar Donetsk da Antwerp, sai kuma Lazio de Rome da Celtic Glasgow, yayin da yanzu haka ana dab da kammala wasannin da suka haɗa Manchester City ta ƙasar Ingila da Leipzig ta ƙasar Jamus, sai Young Boys Bern ta ƙasar Switzerland tana karawa da Etoile Rouge de Belgrade. Barcelona ta Spain tana karɓar bakuncin FC Porto ta Portugal. Milan AC ta Italiya tana karɓar bakuncin Dortmund ta ƙasar Jamus, sai Feyenoord da Rotterdam ta ƙasar Holland tana karɓar bakuncin Atletico de Madrid ta Spain. Paris Saint-Germain PSG ta Faransa tana karɓar bakuncin Newcastle. Idan ko muka leka a wasannin ƙwallon hannu na tennis, ƙasar Italiya ce ta lashe kofin duniya na tennis a karanta na biyu a tarihi bayan nasarar da ta yi a wannan matsayin a shekarar 1976. Ƙasar Italiya ta samu wannan galabar ce ta hannun ɗan wasanta Jannik Sinner da ke matsayin na huɗu a duniya, wanda a wasan da ya baiwa ƙasar galaba gabanin Australia ya lalabe Alex de Minaur da ke matsayin na 12 a duniya da 6-3, 6-0. A can baya takwaransa ne Arnaldi ya darkake ko firin ɗan ƙasar Australia ci 7-5, 2-6, 6-4 a wasan farko. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
To a taƙaice, ana sa ran Isra'ila da Hamas za su ƙara yin musayar fursunoni da waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da suka tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta zuwa kwana na biyar a yau Talata. Isra'ila ta yi alƙawarin ci gaba da dakatar da kai hare-hare kan ƙungiyar Hamas a zirin Gaza da kwana ɗaya bayan yarjejeniyar farko da aka cimma, wacce a cikin kwanaki 4 za a saki ƙarin mutane 10 da Hamas ta yi garkuwa da su. A gefe guda kuma za a saki Falasɗinawa da yawan su ya lanka har su uku da ke gidajen yari na Isra'ila akan laifuffuka daban-daban. Hamas dai ta amince da tsawaita wa'adin yarjejeniyar da kwanaki 2. A yau Talata masu aikin ceto a Indiya suka fito da wasu masu haƙar ma'adinai su 41 da suka makale tsawon kwanaki 17 bayan rugujewar wata hanyar ƙarƙashin ƙasa, a cewar jami'ai. Aikin ceto mahaƙan ya ƙunshi amfani da gadon ɗaukar marasa lafiya mai taya da aka saka a cikin wani bututu mai tsawon kusan santimita 60. Ma'aikatan sun makale ne a ranar 12 ga watan nan na Nuwamba, a lokacin da zabtarewar ƙasa ta yi sanadin rugujewar hanyar ta ƙarƙashin ƙasa da suke aikin ginawa a jihar Uttarakhand. Ƙungiyoyin ceto sun yi amfani da hannuwansu don haƙo ɓangaren hanyar na ƙarshe da ya toshe bayan koma bayan da suka fuskanta ta amfani da injina. A yau Talata rundunar sojan Ukraine ta faɗi cewa dakaran Rashi sun kai hare-hare ta sama a cikin dare, ciki har da harba makami mai linzami da ya afka yankin Zaporizhia. Hukumar soji ta yankin Zaporizhia ta faɗa ta kafar Telegram cewa Bisa ga rahotannin farko, makamin ya lalata wani shago tare da raunata mutum ɗaya. Rundunar sojan Ukraine ta kuma ce a yau ɗin makaman kariyarta na sama sun ragargaza wani jirgin sama mara matuƙi na Rasha.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da producer mu Fiona Nandu da Mayi da kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.